Ku rufe ta. An sani. Kun rufe mana shi.
Kala masu waya.
To a daidai lokacin da ake naɗa gwarzuwar shekara, Allah Ubangiji ya sanya albarka a cikin karatun da aka yi, ya sa ya amfane mu da ita baki ɗaya duniya da lahira. Akwai kyaututtuka kamar yadda aka ce duk wadda ta hau wannan kujera ta musabaka ta yi nasara. Don haka akwai kyaututtuka da za a gabatar ga dukkan 'yan takara da ta halarci wannan musabaka. Kuma za mu ji bayanin waɗannan kyautuka daga shugaban wannan kwamiti na jiha, Alhaji Nura Bello Alkali Talatan Mafara. Idan an gama sai a sanar da
Sun gama. Ta naɗu.
Da kuma sauran waɗanda suke shigowa yanzu daga baya, su za mu fitar da su yadda ya kamata ga kowane ɗan takara, tunda yanzu ne muke karɓar sauran wasu kyaututtuka. Amma dai mun tanadi kamar yadda kuka gani cewa gwarzon shekara. A ba da ta hannu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي. Ina matuƙar farin ciki da godiya ga Allah tabaraka ta'ala wanda ya ba mu dama gabatar da wannan kyauta ta gwarzuwar shekara, da fata Allah mata jagora.
Sai to, sai ta ɗan dafa firjin ɗin ko sai masu hotuna zo da a hannunki. A jiyo haka.
Sai kuma bayan ta gama za ta karanta ma tayassara daga cikin Alkur'ani. A bari a ba na ta uku da ta biyu, sannan sai ta yi karatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب. إن الله كان عزيزا حكيما. والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار، جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، لهم فيها أزواج مطهرة وندخلهم ظلا ظليلا. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا.